Kai ka ce kana so za ka yi aure, kuma baka da ko sisi, kuma baka tashi ka nema ba, kuma ga abubuwa na kawo da zaka samu kuɗi ka taimaki kanka, kuma ka ƙi. Ni wallahi mutanen kuna ban mamaki. Dama ta zo, amma mutanen mu sun ƙi su zo a dama da su. So muddin ka san cewa kai ɗan adam ne kuma kana rayuwa, to kana buƙatar kuɗi. To ga hanyar kuma da zaka samu kuɗi ba tare da ka sa ko sisi ba. Wannan wani project ne mai suna Paralyze, wanda ake buɗe shi da waya. Muddin kana da waya, to kai ma na gayyace ka, ka zo ka buɗe wannan abin domin kai ma ka zo ka samu kuɗi. Muddin ka san cewa ba za ka raina 800,000 zuwa naira miliyan 2 ba ko miliyan 3, to ka zo mu yi wannan abin tare. Kuma wannan abin da nake faɗa ba ƙarya nake ba. Idan kana tunanin ƙarya ne, ka je ka yi bincike, ko ka je ka tambayi AI, ko ka je ka bincika Paralyze. Zaka je kai da kanka ma zaka ga abin da ma ni ban zo na faɗa ba, domin ba lokaci a bidiyo ka zo ka ta wani mutane bayani. Kawai dai ina gaya muku abubuwan da mutum yadda zai fahimta, kuma shi ma ya ƙara da nashi binciken. So Paralyze project ne wanda ake tara coins. Wannan coins ɗin da zaka tara, zan nuna maka yadda zaka canja shi ya koma dala, daga dala ya koma naira ko sefa. So idan kana buƙata, so ka zo mu yi tare, ni ma ina yi. Kuma baka buƙata ka sa kuɗi, balantana ka ce idan ka sa kuɗi za a gudu da kuɗin ka. A'a, ba na kawo irin wannan abin da nake kawo, ina kawo abin da za a samu kuɗi kyauta kyauta. Amma mutanen mu na lura sun fi so su je su zauna a TikTok suna kallon abin da bai shafe su ba. Ka tsaya kai abin da ya shafe ka, rayuwarka ko rayuwarki, saboda nan gaba idan baka da kuɗi ba uban da zai baka. Ƙarshe ma nuna ka za a ringa baki gungun can, ko a ringa cin gungun can ga can, ana nuna ka da baki, sai ka wuce. Amma da in ka zo a ta ma dariya faran faran, ya wallahi kaza, kana waigawa ka tafi ka juya, ya ka an fara gulmaka, ana nuna ka da ido ko da baki. Wallahi haka mutanen mu suke. So kafin a fara nuna ka da baki, so kai ƙoƙari ka toshe wannan bakin mai wari. Kai menene? Ka yi abin kirki, ka tsaya ka nemi kuɗi. In kana da sana'arka, ka mai da hankali kan sana'arka, ka koyi sana'a. Ko ka zaman shago kake yi, a soja ne kai, ɗan sanda ne, ka riƙe aikinka. Ga kuma aikin da zaka dinga kuma samun kuɗi nan na kawo ma a gefe guda da wayarka. Idan baka da waya, to wannan abin ban da kai. Dole sai kana da waya da zaka sa data, kai download ɗin application, ka je ka danna mining sau ɗaya, ba za ka ƙara dannawa ba sai kuma gobe kamar yanzu. So in dai kana buƙata, to ka zo maka bayani yadda ake, kuma zan nuna maka a wannan bidiyon duka yadda ake. Amma idan ka san za ka yi rijista ba za ka yi abin da na faɗa ba, to kar ka buɗe, domin kada ka zo kana zagi na ka ce ni maƙaryaci ne, bayan kuma kai ne baka yin abin da aka ce, ba kai abin da na ce ba. So idan kana buƙata, mu je zuwa. Farko ka je cikin Play Store ka rubuta wannan sunan, gashi nan, Paralyze. Bayan ka rubuta wannan sunan na Paralyze, so za ka yi downloading. So za su tura maka da OTP a cikin email ɗinka, ka ɗauko ka sa. So bayan ka sa, za ka zo ka cika sunan nan, gashi nan, za ka cika wannan sunan, ka cika wannan page ɗin. Sunanka a farko za su ce username, ma'ana sunan banza kenan, kamar sunanka Sunusi, kila ana ce maka wannan Goruba, to ka sa Goruba 1 ko 2 ko 3. To sai kuma ƙasarka, email ɗinka, ka yi creating na password, aka ce ka ƙara creating password. So sai kuma za aka ce ka sa invitation code. Wannan shine invitation code ɗina, shi za ka sa lambobin nan. Idan wani ya riga ni kuma shikenan, ka sa nashi, ba matsala ba ne ba. Yadda gani a rubuce haka za ka rubuta. Sai mene kuma? Sai kuma inda za ka zo ka danna wani ɗan akwatin nan. Bayan ka danna akwati, sai kuma ka yi creating account, shikenan. Sai kuma ka zo ka yi login in, ka sa email ɗinka ɗin da kai da ka sa da kuma password ɗinka. Kana sawa, account ɗinka zai buɗe. Sai inda za ka zo ka dinga danna mining duk bayan awa 4. In ka danna yanzu, kamar kai liking haka, ba za ka ƙara ba sai kuma bayan awa 4. So wannan screenshot na biyu, ka dangwala wajen. A can sama screenshot na uku ya ce ma mene? Start mining. To ka danna wajen, kana danna ka gama. Sai bayan awa 4 za ka dawo, kuma za ka ya nuna ma cewa ka zo ka danna mining, sai ka danna duk bayan awa 4. In kai sati kana yi, so za su maida ma shi koma awa 8, duk bayan awa 8. So awa 8 na yi, za su ce maka sliding, sai ka zo ka danna sliding. Shi kenan fa abin da za ka yi. Sai kuma akwai verifying da ake na email. Ya zama dole sai kai wannan, saboda ko da waya ka canja waya ko dai makamancin haka, ko matsala ta zo ma a wayarka, to zaka iya dawo da account ɗinka, ka yi verifying na email ɗinka. Ka yi mene? Ka yi verifying. So abin da zaka shine ka danna wajen kan mutum. In ka danna wajen kan mutum, zai nuna maka gashi nan wannan verifying email. To za ka tura musu da OTP, ka je ka ɗauko shi a cikin email ɗinka, ka zo ka sa. Kana sawa, ka yi confirming, shikenan ka gama. Shikenan abin da za ka yi. Amma fa in ka san ba za ka yi ba, kan ma ka buɗe, domin kar ka zo ka zage ni ka ce ni maƙaryaci ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, in kana so ka shiga group WhatsApp ɗina, shi ma na aje muku link a ƙasan comment ɗina ko kuma akan bio ɗina na TikTok da Facebook da wani waye, duka account ɗina za ga link na aje. Kai joining cikin channel ɗina na WhatsApp don samun update. Kun gane? Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a. A yi comment, kai sharing ɗin, ka tabbatar da ka yi danna sharing. Kun ga ɓata lokacin da ne ina muku bayani.
Ka yi sharing, sannan kuma ka yi following ɗin account ɗina domin samun abubuwan da za ka samu kuɗi. Yauwa, ka mai da hankali. Mutanen mu suna ƙoƙarin zuwa ka dinga shiga abin da ba ruwanka, ko ka je kana zagin mutane a media. Ba ruwanka da wannan abin. Ka tsaya ka yi abin da ka yi ta kanka, malam. Ka yi ta kanka. Yauwa, sai an jima.